Wato babban watan ya kama, watan Maulidi, watan da aka haifi fiyayyen halitta, watan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, ‘yan uwa, dole fa mu yi haƙuri fa, dole mu yi haƙuri. Wallahi tallahi ba za mu bari a yi ɓarna ba, ba kuma za mu bari a yaɗa ɓarna ba. Ba za mu bari a yi fasadi ba, ba za mu bari a yaɗa fasadi ba. Mu musulmai ne. Duk abin da za mu yi, abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da mu. Ya ku ‘yan uwana, ‘yan ɗariƙa, ai farin cikin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin girma, cikin daraja, cikin hikima, cikin nutsuwa. A yi abin da zai alfahari da shi, kar a dinga wannan a cure, a ce waye, a ce waye. Na rantse da mutuncin manzon Allah, waɗannan masu cewa a cure, a cure, kuna bari kuna ƙyale su, su suke ɓata mu. Gashi yau ba mu da bambanci da wasu masu raye-raye, a yi casu, a yi waye, haba, me amfaninsa? Za mu yi maulidi cikin hikima. Ba na so raina ya ɓaci, amma ina kira dan Allah mu yi maulidi cikin hikima. Kuma ina kira ga dukkan musulmai wanda za su yi maulidi. To kai birthday ma, kai banza ma, kai birthday, kai waye kai? Balle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za mu yi farin ciki da zuwansa. Ba fa wani abu ba ne yasa ake condemning maulidi, wasu attitudes ɗin da za a dinga yi ne da wasu abubuwa, you know, ba daɗi. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu riƙe gaskiya, mu yi amfani da gaskiya, za mu samu gaskiya. In kuma muka ce ba za mu yi ba, to za mu ci gaba da jawo kanmu zagi, muna jawo kanmu tsangwama, muna zubar wa kanmu daraja, kuma bayan mu masu daraja ne. So da Allah, duk wanda ku saka idonku da kyau, irin waɗannan masu ɓata abubuwa da masu sabo da suwaye, ku ci kutumar durin uwarsu. A yi haƙuri, a irin wannan hurumin ne kawai in kai ashar za ka samu lada. Da wannan nake cewa da ku, ku gama lafiya. A yi shi cikin nutsuwa. Duk wanda zai ɓata a ci uwarsa, la'ada waje ko la'ada ciki. In babu la'adar a kira na zambiya a talaucin nawa.